Ce ma mawaƙi, kuma shi suke ce ma mahaukaci. Kaji ko? Duk wannan adalcin na manzon Allah da ya gama duniya, duk abin nan nashi, ilimin nan, duk Qur'anin nan, su gani suke waye waƙa ce saboda dambala. In manzon Allah na karatun Qur'ani sai su ce waƙa ake yi. To kai Qur'ani, ai karatun Qur'ani kira'a ba ta kama da waƙa ba. Dan shi Allah madaukakin sarki mai da musu mata ne ce o wa ma allamnahu shi'ra, ba mu sanar da shi waƙa ba. A Yasin ya ce kuma wa ma yan bagila, waƙa ba ta dace da manzon Allah ba. Ka lura kai da kake shan waƙa yanzu, ka ji abin da Allah ya ce ma manzo nai, waƙa ba ta dace da shi ba. Ka ko san kirki ne ya kare wurin annabi ko? To kai sai waƙa ta dace da kai. In ranka ya ɓaci, shi manzon Allah sallah yake yi da karatun Qur'ani. Kai ko in ranka ya ɓaci sai ka cake, sannan ka rinka saurare kiɗi da waƙa. To kaga an samu matsala. Ka gani? Wai abin nishaɗi shine mutum ya sa bliss a motar shi ko a ofis ne ko a falo ne. A'a, da kai wannan mutane kafirai ne, da kai da addinin ka da ubangijinka duk kallon fanka fayo suke maka. Na ga Qur'ani wanda ke natsarwa waƙa, Allah ya ce ba mu sanar da annabi waƙa ba, kuma bata dace da shi ba. Duk wani wanda ka ga yaron gwami waƙa abin sakatawa da walawa, malam shaidani ne. Huwa min shayatinil ins, yana cikin shaidanin mutane. Ka faɗa ma kowa kowa ne haka take, saboda abin da malaman tafsiri suka faɗa cewar da Iblis ya yi sai ya karkatar da da yawa daga cikin zuri'a Adamu. Abin nan da Allah ya ce mai ka tahi duk wanda ka samu iko a kan shi, to ka rikitar da su, ka ɗauke hankalinsu, sai an ka ce bi sauti ko. To sai malamai suka ce, malaman tafsiri suka ce wannan cewar da Allah ya yi duk wanda kake da iko na ka rikita shi ka durmuyar da shi da sautin ka, suka ce sautin Iblis shine kiɗe-kiɗe da wake-wake, shi a sautin shaiɗan. Ya kada bi tafsirin Abdullahi dan Abbas, sautin Iblis kenan. Ka taba ji wanda ya ce ya ga Iblis yana cewa kai kakkai sallah, kai kakkai zakka? Ba mai jin kiran shaiɗan, ba mai ji. To kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe shine sautin shi. Wanga dai da kaji ba a zama sai da shi, wanda kuka jin ba a rayuwa sai da shi, ku masu jin haka nan illa ce. Motar ka kiɗi da waƙa, falon ka kiɗi da waƙa, barayarka kiɗi da waƙa, ɗakin matarka kiɗi da waƙa, waya ka kiɗi da waƙa, MP kiɗi da waƙa, kaza office kiɗi da ko ina, shagon ka kiɗi da waƙa, waya kiɗi da waƙa. Ai ba san gama ba, dole ka ƙi addini malam. Munafuci na nan na tsara cikin ranka. Haka Abdullahi dan Mas'ud ya ce da dan Abbas. Kiɗi da waƙa na tsirar da munafici cikin zuciya yadda kaga ruwa suna tsirar da tsirrai. Don haka ka lura, wanda ke kula da wannan fajirci yau da gobe zai yi tsiro a zuciyar shi, har ya kai inda in ana wa'azi sai ce da Allah a saurara, in karatun Qur'ani ka sai ce a'a, ya yi son a bar karatun Qur'ani a kunna sauti. A to kai ka kashe wanga mana. Ya za abin magana Allah ka ce abin magana kafirai kana saurare da fitsararrun cikin mu. Kakka ware waƙa da ta Hausa da ta Turanci da ta Larabci, waƙa ba waƙe ba, waƙa kiɗi da piano da jita da badujala da menene da menene, wannan haramun ce. Ko ta Shata da Sani Sabulu haramun ce. Gigita ce ta samu mutane ake cewa wai waƙoƙi mawaƙa wai suna yin wa'azi. A'a, to don me aka saukar da Qur'ani da hadisi? Don me aka saukar da Alƙur'ani da hadisi? Baka ji abin da Allah ya ce ba, qaf ko wal Qur'an zizzikir. Ka subhanallah, Allah madaukin sarki ya tsare mu. Ba ai ba wani wa'azi, kai ma ya kamata kai ma mai kiɗi da waƙa wa'azi, sai kai ko kace shi kai ma wa'azi. To kaga ba san inda an kai ba da wannan abin nan da ufa talib wal matlub kenan. To ba a yin wannan.